Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri na Sararin Subhana. Shiri ne wanda zai tsunduma ku cikin ilimin sararin samaniya. Shi ilimin sararin samaniya shine ilimi mafi tsufa a duniya, amma ilimin da baya tsufa. Kuma shine ilimin da ya samar da sauran sassa na ilimi kama daga kimiyya zuwa falsafa. Ilimin sararin samaniya baya ga kawar da camfe-camfe, kuma yana jaddada imani ga Allah. Abin da ya baiwa wannan ilimi karɓuwa ga musulman farko, musamman ganin yadda ibadunsu suka ta'allaka da lokaci. Salloli gaba ɗayansu sun kasance kitaban mauƙuta, don haka a kowane lokaci musulmi kansu yana sama, suna biye da rana. Tun daga ketowar alfijir sanda ake sallar asuba zuwa sanda rana ta yi tsaiko ake sallar azahar, zuwa ga gangarawarta a yi la'asar, har zuwa faɗuwarta lokacin da ake magariba, da kuma bayan ɓacewar haske gaba ɗaya yayin da ake sallar isha. Cikin hikimar Allah, ɗaya daga cikin nasarorin da aka samu ƙarƙashin mulkin Almamun a ɓangaren ilimin sararin samaniya shine kasancewarsa wanda ya fara gina hasumiyar nazarin taurari ta farko a duniya a shekarar 825 bayan Annabi Isa, a nan birnin Bagadaza wadda aka kira da Samsiya. Sannan shi ne wanda ya haɗa wasu masana ilimin sararin samaniya a cibiyar Baitul Hikima domin su auna faɗin duniya, wato Earth circumference, wanda suka fara gano kusurwa guda, abinda ake kira da meridian arc, wadda faɗinta shine digiri guda daga garin Tadmur zuwa garin Raqqa da ke Syria, wanda yake daidai da mil 66 da 2 bisa 3 na mil. To wannan awo ne suka gane cewa duniya gaba ɗaya na da faɗin mil 24,000. Al-Khwarizmi a shekarar 830 shine wanda ya fara yin littafi da ya shafi ilimin sararin samaniya mai suna Zij al-Sindhad, wanda a ciki ya yi bayanin motsin rana, wata da duniyoyi guda biyar da aka sani a wancan lokaci. Kafin wannan, littattafan masanan ilimin sararin samaniya da suka gabaci Al-Khwarizmi su ake karantawa, musamman na Girkawa. To amma yanzu sai ga nazari da bincike daga ɗan cikin gida musulmi. A shekarar 820 bayan Annabi Isa, Almamun ya naɗa Al-Khwarizmin shugaban nazari da bincike a cibiyar Baitul Hikima. Idan ka ce ba wani musulmi masani da ya ba da gudunmawa a harkokin kimiyya kamar Al-Khwarizmi, babu mai musanta maka. Idan za a yi la'akari da irin gagaruman gudunmawar da ya bayar, ba kawai a ɓangaren ilimin sararin samaniya ba, har ma da ilimin lissafi, wato mathematics. Domin Al-Khwarizmi ne mutum na farko da ya fara saka fannin algebra ya zama fanni mai cin gashin kansa a cikin lissafi. Hatta shi wannan suna algebra ya samu ne sakamakon littafinsa mai suna Aljabr, wanda ya sa aka yi masa laƙabi da uban algebra. Sannan kuma ɓangaren algorithm, abinda ake kira algorithmus da yaren Latin, ya samo sunansa ne daga sunan Al-Khwarizmi, Al-Khwarizmi algorithm. Mafi mahimmanci cikin gudunmawar wannan mashahurin masani shine kawo alamar nan ta sifili, wato zero, cikin lissafi, wanda ta hannunsa ya watsu zuwa Turai. Ba za ka fahimci mahimmancin wannan gudunmawa tasa ba sai ka gane cewa wannan abu shine ya ba da damar samuwar kwamfuta a yau, domin aikin ta kaf ya dogara ne da amfani da lamba ɗaya da sifili, abinda ake kira da binary. Hakanan Al-Khwarizmi ya yi ayyuka a sashen trigonometry da geography, inda a sashen geography littafinsa mai suna Kitabar Suratul Ard, wato bayanin yanayin duniya, ya ƙunshi mahaɗar taswira, abinda ake kira da coordinates, na garuruwa kusan 2,400 a duniya. Har yanzu akwai littafin na asali a ɗakin karatu na Jami'ar Strasbourg da ke Germany. Al-Khwarizmi ya gyara kurakuran da Ptolemy, wato wancan masanin lissafi na Girka, ya yi, musamman kuransa wajen auna kogin Bahar Rum, wato Mediterranean Sea, fiye da girmansa.
Sannan kuma shi ya fara nuna cewa to tekun Atlantika da na India ba a kulle suke da wani tudu ba. Duniyar kimiyya ta karrama shi wajen saka wani ƙaton rami a duniyar wata sunansa, da kuma wani mafi girman jerin carbin duwatsu da ke asteroid belt guda biyu. Sannan a shekarar 1983 ƙasar Rasha ta fitar da stamp, wato wanda ake aika wasiƙa da shi, da hotonsa domin tunawa da shekaru 2,200 da mutuwarsa, saboda Alkawarizmi ainihin ƙasarsa yanzu tana cikin Rasha. Nazarce-nazarce da musulmi suka yi a tsakankanin ƙarni na 8 zuwa na 13 shine ginshiƙin ilimin sararin samaniya a duniya, wanda Turawa suka karɓe tun daga ƙarni na 15 har zuwa yanzu. Sannan akwai kimanin littattafai sama da 10,000 a warwatse cikin ɗakunan karatu na duniya, waɗanda musulmi ne suka rubuta su a waɗancan ƙarnuka, kuma har yanzu da yawansu ba a yi nazarinsu ba. Ɗaya daga cikin gagaruman gudunmawa da masanan musulmi suka bayar shine na agogon nan na astrolabe, domin musulmi ne suka inganta shi kuma suka haɓaka shi. A ƙarni na 10, wata musulma a garin Aleppo ta Syria mai suna Maryam Astrolabe, wadda daga sunanta ne ya zama sunan wannan agogo na astrolabe, ita ce wadda ta haɓaka wannan na'ura da za a iya cewa ginshiƙin ci gaban ɗan adam a wancan lokaci, saboda shi ne ya ba da damar doguwar tafiya mai dogon zango a tekunan duniya. Wannan agogo a wancan zamani da shi za ka iya auna matsayin inda taurari suke da kuma gane lokaci da rana ko a cikin dare, har ma da matsayin latitude, wato inda kake a doron duniya kan saitin layin da ya ratsa duniya daga kudu zuwa arewa, ko kuma altitude, wato nisanka daga tsandaurin ƙasa. Wannan mata ta yi aikin nazari da bincike a fadar Saiful Daula, wato sarkin Aleppo. Duniyar kimiyya ta karrama wannan mata inda aka saka sunanta a wani rukunin jerin carbin duwatsun da ke kewaye tsakanin duniyoyin Mars da Jupiter, wancan wato asteroid belt. So an samu musulma shekaru ɗaruruwa kafin Bature ya waye ya fara maganar 'yancin mata a ɓangaren kimiyya. Sannan musulmi ne suka fara sukar tsarin nan na Ptolemy, wanda yake cewa a cikin wancan littafi nasa na Almagest, inda yake maganar cewa duniya ce tsakiya, dukkan halittu na kewaye da ita. Amma musulmi ne suka fara gano cewa duniya katantanwa take yi bayan zagayen da take na rana. Ibn al-Haytham, wanda Turawa suka fi sani da Alhazen, su kansu Turawa sun sallama cewa shine cikakken masanin kimiyya na farko a tarihi, sakamakon kasancewarsa wanda ya fara fitar da tsarin binciken kimiyya, scientific method, da cewa duk wani tunani ko hasashe, abinda ake kira da hypothesis, bayan nazari wato observation, wani abu ne dole a tabbatar da shi ta hanyar gwaji wato experiment. Wannan shine tsarin kimiyya: a yi tunani, a yi nazari, a lura, a binciki abubuwa, sannan a yi gwaji a tabbatar da wannan tunani da aka yi. Wannan gwaji shi yake tabbatar da abin da aka hasaso daidai ne ko ba daidai ba. To Alhazen shi ne wanda ya fara fitar da wannan tsari. A cikin gagarumin littafinsa Kitabul Manazir, shi ne wanda ya fara bayani a kimiyyance na yadda ƙwayar ido ke iya ganin abubuwa, inda ya yi bayanin cewa haske ne ke kawo gani, ba ƙwayar ido ke ɗauko abu ba. Dole sai haske ya haska wani abu sannan zai iso ƙwayar ido, wanda ita kuma za ta ɗauka ta tura wa ƙwaƙwalwa, wadda ita ce za ta fassara abin a gan shi yadda yake. Za ku fahimci sauƙin haka idan mutum ya shiga cikin duhu. Kana shiga cikin duhu, ana kashe fitilar ɗakin nan, ba abin da za a iya gani, saboda ba gululin idon ne yake gani ba, a'a, hasken da yake fitowa shi yake ba ƙwaƙwalwa damar Fassara me za ta gani da nau'in kaloli da surori. Don haka ido baya da amfani idan babu haske. Dole sai haske ya haska sannan ido zai iya tsinkayar gani. Sannan Alhazen ɗin nan shine ya fara ƙirƙirar na'urar ɗaukan hoto a tarihi wadda ake kira da camera obscura. Sannan ya yi ayyuka a ɓangarorin ilimin sararin samaniya, inda ya rubuta littattafai sama da 25. Sannan kuma da littafinsa akan haske, wato wancan littafi da muka yi magana, Kitabul Manazir, wanda aka ce kai tsaye littafin ne ya yi tasiri kan manyan masana na Turai irin su Roger Bacon da su Leonardo da Vinci, Galileo, Rene Descartes da Johannes Kepler. Hakanan ya yi ayyuka a ɓangaren likitanci da falsafa. Shi ma dai duniyar kimiyya ta karrama shi da saka sunansa akan wani rami akan wata da kuma wasu duwatsu da suke gewayen asteroid belt. To jama'a masu kallon mu, saboda yanayi na lokaci za mu dakata a nan, amma insha Allahu a cikin shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Nagari na kuwa.